Wannan huɗuba tamu ta yau za ta yi magana a kan goyon bayanmu ga masallaci mai tsarki da ƙasar Falasɗin da kuma ‘yan uwa musulmi Falasɗinawa na Gaza da sauransu, bisa ga zaluncin da Isra'ila ka yi masu, da kuma kira na musamman zuwa ga ba su gudunmawa da taimaka masu saboda tabbatar da ‘yan uwantaka ta musulunci. Godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya girmama musulunci ya taimake shi, ya bayyanar da shi akan kowane addini da ƙarfin shi da adalcin shi. Allahn da ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai da rinjayar shi, ya halakar da jababirawa da tsageru da girman shi. Allahn da ya kare kisirora da ƙaisarawa da ƙarfin ikon shi, wanda ya kawar da mulhidai manya-manyan maƙiya Allah da mushrikai da damƙar shi, wanda ya juya al'amurra a hannunsa, ya yi talala ga kafirai a cikin wasu lokuta ya ba su dama da dabarar shi. Allahn da ya tsara kwanuka su zama juyi-juyi, amma ya sanya ƙarshen ƙwarai ta tabbata ga masu tsoron Allah da falalarsa. Tsarki ya tabbata gare shi bisa ga karimcin shi da girman shi, shi ne marinjayi sama ga bayin shi, ba a tambaya Allah ga abin da yaka aikatawa, amma su bayi ana tambayar su. Tsira da amincin Allah su tabbata ga mahihicin halittarsa, mahi girman bayinsa, Muhammadu ɗan Abdullahi, wannan da Allah ya yi tahiyar dare da shi daga haramin Makka zuwa masallaci mai tsarki, wanda Allah da kanshi ya ce masallacin da Allah ya yi albarka gehen shi, ba wai cikin masallacin ba, ba shi masallacin ba, gehen masallacin ma na Al'aƙasa, to Allah ya sanya mashi albarka. Gehen da yanzu in an ka ɗauko shi da kyamara, za ka ga Yahudawa ne, sojojinsu, jami'an tsaronsu suna shan sigari suna walaƙantar da shi. To wannan gehen Ubangiji ya ce allazi barakna haulahu, gehen ma mai albarka ne. Allah ya yi haka don ya gwada ma annabi ayoyinsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan masallaci, ‘yan uwa, shi ne masallacin da a birnin Ƙudus a ƙasar Falastinu, a wannan gari mai albarka. Masallacin da halin da muke ciki yanzu, Yahudawa waɗanda Allah ya yi fushi da su sun mamaye wannan masallaci tare da goyon bayan wasu kafirai na Kirista irin na Amerika da Ingila da masu mara masu baya, waɗanda suke tsaye ba dare ba rana wajen ba da kariya ga wannan azzalumar ƙasa wadda ta yi mamaya, ga wannan gungun mutane 'yan ta'adda waɗanda sun ka tattaru sun ka ce sun kafa makansu Isra'ila. Ba ma daula ba ce, babu ma daula. Kai musulmi kakka yarda da cewa wai ma suna wani abu gwamnatin Isra'ila, ko abin da aka cewa hallu daulataini, abin da aka ta roƙo wai a yi daula biyu, Falasɗinu da Isra'ila. To ai asalin Isra'ila daula ƙwace ce, daula ce ta ta'addanci, kuma suna wannan ta'addanci tare da goyon bayan masu ƙaryar cewa su ne masu kula da 'yancin ɗan adam a duniya. Waɗanga mutane waɗanda ka taimaka ma Yahudawa suna wannan ta'annuti da wannan musiba a halin yanzu a Gaza da Falasɗinu, to sun naɗa kansu su ne limamman duniya. Da yawa shugabanninmu da su suka koyi, da yawa shugabanninmu wasu sun ɗauki su ne uwayen gidansu, su ne ka yi mana shishigi a siyasar ƙasanmu, tattalin arzikin ƙasanmu, harkar tsaro na ƙasanmu, komi na ƙasashenmu mafi yawa, wasu wurare ma da naɗawa da saukewa hannunsu yake. In suna son mutum sun yarda da shi, to shi kenan, ko kama karya ya yi, ko juyin mulki ya yi, ko mutum nawa yaka kashiya, in sun yarda da wannan gwamnati sun yarda da ita.
In ba su son gwamnati, ko bisa ga dimokuraɗiyya an ka zaɓe ta, za su ba da dama a murƙushe su, a kori gwamnatin, a kama shugabannin, a sa masu inkwa, a kai su gidan yari, a kakkashe su cikin gidan yari. Abin da suka yi kenan ne. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu da alayen shi, mutanen gidan shi tsarkaka, da sahabban shi masu jihadi, masu tsoron Allah. Wayannan da sun kai aikin ‘yantar da wannan ɗaki da ƙasar Falasɗinu da Sham daga hannun mabauta Cross. A zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Falasɗinun nan gaba ɗai tana ƙarƙashin mulkin mabauta Cross, Kirista masu bin Cross. Amma sahabbai ƙarƙashin jagorancin sarkin musulmi Umar ibn al-Khattab ya yi jagoranci, ya tura an je an ƙwace wannan masallaci daga hannunsu, an mai da shi ga hannun masu tauhidi, masu bauta ma Allah. Amma ku koma cikin tarihi ku gani, sadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya anshi masallacin, ku kalli wani adalci an kai ma Kiristan da suna nan zanne, shin korarsu an kai? Allah, koma cikin tarihi ka gani, wallahi ba a kore su ba. Cocin su babba ta ƙumama, Sayyidina Umar ya ce za a bakku ku ci gaba da ibadar ku a ciki, ku ci gaba da kasuwancin ku, amma ƙarƙashin gwamnatin musulunci. Za a ba ku kariya, duk wanda ya taɓa ku ya taɓa ku. Haka an kai da Kiristan da azzanne a wannan wuri, amma dai ɗaki haƙƙin musulmi ne, ba haƙƙinsu ba ne. Masjidul Aqsa ƙibla ce ta farko ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, inda ba a canza alƙibla ba, da yanzu maimakon nan da muka kallo, da yanzu nan za mu kalla, domin Masjidul Aqsa yana haka gare mu, arewa maso gabas, mu yanzu daga nan ne. Da ho yanzu mihrabin mu da nan liman zai kalla. Da yanzu muna kallon alƙiblar da tana ga hannun Yahudawa, da abin haka yake yanzu. Da aka canza bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗe yana sallah a wannan wuri. Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu ya karɓi wannan masallaci, ya ci gaba da zama ga hannun musulmi. Sai da shekaru sun ka kai inda sun ka kai, musulmi sun ka rarraba, rarraba ta siyasa, rarraba ta ƙungiyanci, rarraba ta ƙabilanci. Sannan su Kiristan nan sun ka sake dawowa, sun ka ce ai mu fara tayawa. Amma duk da rarraban musulmi, ko ka san shekara nawa sun kai suna ta yi? Ɗaruruwan shekaru sun kai, su taya a kore su, su taya a kore su, sai da sun ka tabbatar da musulmi sun yi rauni. Don babu abin da ka rarraba musulmi kamar rarraba ta siyasa. Yanzu fa rarraba siyasa ita za ta hisa ka hi son kafiri na wata jam'iyya bisa ga musulmi mumini na jam'iyyar, watan ka hi son kafiri na jam'iyyar ka bisa ga mumini na wata jam'iyya, ka hi son fasiki, ɓarawo, azzalumi na jam'iyyar ka bisa ga mutumin kirki na wata jam'iyya. Rarraba siyasa tana iya sa kowa yana jiran kowa da bala'i, kowa da ɓangare bai son cin nasara ga wani. Shi a illar rarraba siyasa. To ita ce ta zo ta same mu, sai sarakunan mu sun ka rarrabu, sai Turawa sun ka ce to yanzu kam mu haɗa kai. Amma su da za su haɗa kai, sai suka fafuroma na wannan lokaci shugaban addini, shi ya naɗa tuta da kanshi, ya kirawo jaruman sojoji na Kirista, ya sa masu tambarin cross, kowane soja da tambarin cross. An kai wannan yaƙi Hurubu Salbiya. Don Allah ɗan uwa, koma cikin littafai ka ce mi a Hurubu Salbiya, waɗannan yaƙoƙa ka ga yadda an kai su tun na farko. Amma ba su gushe ba, a kore su su sake dawowa, sai da sun ka anshe masallacin nan. Su kan da sun ka anshe, sun ka kakkashe musulmi, suka ƙona musulmi, sadda sun ka anshe masallacin, suka rugurguza duk wasu alamomi na musulmi. Musulmi sun ka bani sun ka lalace a cikin masallacin ɗai. Sadda sun ka anshe shi, sun kashe mutum 62,000, kamar da malamai sun ka kawo a masallacin. Ya koma ga hannunsu, ya ci gaba da zama ga hannunsu shekara shekaru da yawa, wajen 90 da wani abu.
Sai da Allah ya kawo Salahuddin al-Ayyubi. Ku saurara irin mutanen da ka ganin sai wane zai iya kaza, Allah ba haka yake ba wallahi. Mai ganin sai wane, yanzu Allah shi ya san ga hannun wa za a karɓo wannan masallaci, wanda Allah ya nufin gare shi za a karɓo, babu wanda isa duniya ya hana. Yau in Allah ya ce Hamas ta hannunsu za a karɓi wannan masallaci a ‘yantar da ƙasar Falastinu, aikin Allah ne kuma yana iyawa kuma ba mai hana shi. Domin ga wancan lokaci sai Allah ya kawo Bakurdi, ba Balarabe ba, ba Baƙuraishe ba, ba Bahashimi ba, ɗan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na jini, a'a. Tun Larabawa ga wannan lokaci Allah ya sa sun ka kasa. An ka samu daula ta Ayyubiya. Salahuddin al-Ayyubi ya zo ya jagoranci da shi da magoya bayan shi, Allah ya sa bai yi dariya ba sai ran da ya karɓi wannan masallaci. Kuma yana daga cikin manufar shigar shi siyasa da kuma shigar shi harkar soja. Salahuddin Ayyubi ya taɓa ce ma Allah, Allah, zan shiga siyasa, zan shiga aikin soja, amma Allah in ka bani dama za ka ga abin da zan yi maka. So Allah sa shiga siyasar mu yanzu haka ne. Dan siyasa ya ce Allah zan shiga takara, in ka bani Allah za ka ga abin da zan yi ma addininka, za ka ga yadda zan taimaka. To haka aka so niyya mai kyau. Salahuddin Ayyubi ya nemi Allah ya bashi, kuma ya shiga siyasa. Kana iya shiga siyasa da niyya mai kyau, amma fa sai da niyya mai kyau. In ba ka da niyya mai kyau, in dai ka azurta kanka, a yi maka jiniya, a ce kai ne wance wane, a ɗaɗɗafa hotunan ka, matarka ta zama kaza, iyalinka su ji daɗi, kawai ka samu girman duniya, a ce ma airport da sunanka, a yi aikin banza ne in baka samu lahira ba. Kai wallahi duk abin da ka samu na duniya in baka samu lahira ba, ka yi hasara, ka taɓe. Ranar alkiyama in Allah ya kawo ka, waya waddu fihi almar'u law lam yulad. Ba wa ma a ce ni kai ba, sai kai guri inda ba a yi ka ba. Shi yasa Allah ya ce kowace rai ta diyi ma kaddamar ligade. To Salahuddin al-Ayyubi Allah ya bashi nasara, ya karɓo wannan ɗaki. Ya faɗi ya sujada ga Allah ta godiya, ya ce to musulmi ga mabuɗin ɗakin abin nan al-Aqsa na Masjidul Aqsa, na karɓa na baku. Ya kuma yi tsaye wajen tsare shi. Yan uwa musulmi, waɗannan mutane waɗanda sun ka karɓi wannan ɗaki maɓannata ne, miyagun mutane ne, domin yanzu bayan wucewar Salahuddin al-Ayyubi da abubuwan da an kai da baya, ɗakin sadda an ka samu daulolin nan, to musulmi sun tsare ɗakin, balle sadda an ka samu ad-daulatul aliyya. Da Allah ya tashi azzita musulmi da wata gwamnati mai ƙarfi, kuma ita da Allah zai ɗauko ta, Turkawa su sun ka kafa ta. Wai dan ka san ba sai wanda wani kaso ba Allah zai yi. Allah ya kawo daula a tara Turkawa wa'annan. Ba sahabi cikin Turkawa, akwai sahabi cikin Farisawa. Mutanenmu na Habasha muna da sahabbai 'yan Habasha, amma Turkawa ba sahabi cikinsu. Da bayan sun ka shiga addini, sun ka taimaka ma addini, amma Ubangiji ya miƙa masu duniya. Turkawa ga wannan lokaci da Yahudawan duniya da Kiristocin duniya, maganar su taɓa taki guda na ƙasar Falasɗinu sabatawa yaro nisa. Wane mutum? Ga wannan lokaci Masajidul Aqsa da Falasɗinu sun ka samu tsaro mai ƙarfi. Akwai sadda ma da sun ga tahiya ta yi nisa, sarakunan sun ɗan fara ɗiba kuɗin jama'a da sauransu, sai suka ce to bari mu je mu taya. Suka haɗo maƙudan kuɗi, an ka isko sarkin musulmi na wannan lokaci Sultan, ana cewa lokacin Abdulhamidi ne ko Abdulwahid cikinsu, sai suka zo suka taya mashi ga miliyoyin kuɗi, ranka ya daɗe, kaɗan ‘yan ma Yahudawa wani ɗan yanki cikin Falastinu su zanna su ɗan kasuwancinsu su yi mai iyaka kenan. To je ka ga wanda ya yi da martanin da ya mayan masu. Ya ce na rantse da girman Allah ina da rayuwa, in za ku ba ni duniya da abin da a cikinta, taki guda na ƙasar musulunci ban iya miƙa ma kafiri. Ku tashi ku bani wuri, inda ba a kashe, inda ba dan musulunci ya hana a kashe manzanni ba, da ya kashe ku wa'annan mutane. Suka koma suka maida saƙo ga Faforoma na wannan da sauran ƙasashe da su Ingila da sauransu, an ga ce to akwai sauran a yanzu mu yi hankuri, sai dai daɗa mu zo yanzu Mu huskanci aikin rugurguza wannan gwamnati, sannan mu hana musulmi su yi khilafanci. Amma ga wannan lokaci muna da sarkin musulmin duniya wanda an zanna a birnin Istanbul, ba Makka yake zanna ba, ba Madina ba, ba Misira ba, ba Bagadad ba, ba Kano yake zanna ba, ba Borno yake zanna ba, ba abin nan Tunis yake zanna ba, ba Kairawa ba, a'a, Istanbul can Constantina can ne yake zanne. Da can aka naɗa wanda zai riƙe Madina, wanda zai riƙe Makka, duk da can aka naɗawa. Ƙasashen musulmi mafi yawa duk sun shiga cikin wannan daula. To sai sun ka ce to akwai saura. Sannan sun kai haɗin gwiwa tsakanin Kirista da Maguzawa da sauransu, to a kifar da wannan daula. Ba a gushe ba sai da sun ka sa daular nan ta shiga yaƙin duniya, da baya an ka samu matsala sadda Jamus ta faɗi, ita ma daular Usmaniya, don ita daular Usmaniya sai ta yi ƙawance da Jamus a wannan lokaci sadda an ka yi wannan yaƙi. To sannan sun ka samu suka kifar da ita wannan daula. Tun ran da sun ka kifar da ita, musulmi ba su da sarkin musulmi na duniya har yau ɗin ga da muka yi a matsayin duniya. Sannan musulmi ba su da capital daula, headquarter daula da sunan sarauta mulki. A'a, sai dai muna da Makka inda ɗakin Allah yake, muna da Madina gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna da Baitul Maqdisi wanda aga hannun Yahuda yanzu, amma ba mu da cibiyar daula tun 1920 da wani abu har zuwa yanzu, wajejen shekara nawa da can. To daidai wannan lokaci ne suka ce to farkon abin da za su yi, to a yi ƙoƙarin ansha wannan masallaci, a yi ƙoƙarin zannar da Yahudawa da tabbatar da kawai Isra'ila. Nan ne alƙawalin Balfour, Prime Minister, ministan harkokin wajen Ingila. Ingila ita ce ta yi jagorancin kawai Isra'ila, amma da Amerika da sauran daulolin kafirci sun mara mata baya. Sannan mutum na ganin bai yawwa, amma su in sun sa gaban su ga abu, su sun sa gaba sai sun yi. Mu ɗai ne fara a watsar, mu ɗai ne rige-rige saƙon mu musulmi. Da wuya mu cata mu ce muna son da nan zuwa shekara 50 duk kafiran da a arewa sai 2/3 su sun musulunta. Babu da wannan tsari, mu ba mu da tsari. Haka dai muke tahiyar da abinmu. A wajen siyasan ma ba mu da tsari, a wajen mito ina maganar tsari, ba mu da tsari akan komai. To abin da sun kai a wannan lokaci, suka mai da ƙari, suka da suka ci wannan ƙasa, aka kafa tsinanniyar daular Isra'ila wani ɗan gehe. To da nan suka ci gaba da faɗaɗa Isra'ila, har an ka wayi gari yau wagga daula da aka ce ma Isra'ila ta ta'addanci, wadda ba gwamnati ba ce, ‘yan ta'adda ne na taro. To amma yanzu su an riƙe da kashi 75 cikin ƙasar Falasɗinu gaba ɗaya. Gaza wani yanki ne, sai kuma Gabbatul Garbiya da sauran yankuna. A shekara ta 1967, ta'addancin da suka fara yi, sun yi niyyar kawar da Masjidul Aqsa, su gina wata cocin Yahudawa. Suka zo sun ka sa bom, sun so su sa bom ƙarƙashin masallacin ya tarwace. Allah dai ya hana. Bayan shekara 2 da wannan, sun ka ƙona mimbarin Masjidul Aqsa wanda Salahuddin al-Ayyubi tun sannan ya ƙera shi. Saboda girman Salahuddin al-Ayyubi da tunawa da Salahuddin al-Ayyubi da girmama Salahuddin al-Ayyubi, an ka ce a bar wannan mimbari. Jama'a, yanzu masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam ba mimbari na an bari ba, wanda wani basarake daga Turkiya ya yi shi, da can Istanbul an kai wannan mimbarin an ka kawo shi nan Madina. Ba yana nan ba har yanzu, mimbarin da an nan Madina yanzu. To an ka ce a girmama Salahu duk tsawon shekarun da an ka yi wannan mimbari na Salahuddin Ayyubi, shi limamin Kudus ka hawa yayi huɗu ba. To sai sun kai dubara sun ka ƙone mimbarin. Shikenan, kaga sun lahanta musulmi ga wannan. Sannan karo na uku suka ce ya kamata su rosa Masjidus Sahara. Mahi yawa wanga hoto da aka gwadawa ba shi a Kudus ba, ba shi a masallacin ba, Sahara ce wannan. Duk hotunan da kaga ana nuna mana yanzu wanda aka cewa shi an Masjidul Aqsa, ba shi an Masjidul Aqsa ba. Wannan Sahara wanga wanda yanzu aka nunawa, to shi an masallacin Sahara. To sai sun kai ƙoƙarin roshe shi. Sannan aka samu wasu Yahudawa takwas da gero, ‘'yan fatin Likud. Likud wata fati ce ta Yahudanci.
Wasu 'yan siyasa ne na Yahudanci, sun ce Yahudanci suka yi, shi suka karewa rayuwarsu, watan sai dai ta ƙare kan Yahudanci, kuma sun ka kafa jam'iyya, kuma har yanzu akwai 'yan jam'iyya. Yanzu mu ba mu tabbatar muka a ce to ga 'yan sai musulunci, sai Alƙur'ani, sai sunna. Kai na mu ba haka muka so ba yanzu a zama. Wannan shi yasa su Hamas sun ka kawo tasu ƙungiya, suka ga cewa bai yiwuwa a yi neman 'yancin gada abin da ba da sunan musulunci ba, sun ka bar jam'iyyar Fata wadda ita ƙabilanci ne zalla ta kai, suka kafa Harkatul Muqawama al-Islamiyya. Malamin da ya kafa wannan, jama'a, mallami ne guda, kuma malamin daga keken guragu aka tura shi, masanin addini ne gwargwado. Shi ya kafa Hamas, kuma sai mata reshe biyu: reshen siyasa, reshen tsaro, wurin ba da kariya ga Palestine. Yanzu wannan artabu da aka yi, to da reshen siyasa mai suna Kata'ibul Qassam, an yi da sunan babban mujahidin nan Sarki Al-Qassam. To shi ɓangaren in siyasa ta zo, wanda ka riko, wanda ka tahiyar da ɓangaren siyasa, a ce kai tahi, amma shi malam yana can zannan shi shawara ya kamewa da fatawa. Ko sanda sun ka zo sun ka shiga siyasa, ba shi malam ya shiga takara ba, malam bai tsaya takara komai ba, amma yana da rijalu. Ya kira Ismail Haniya, Haniya to zo, an ce kai ka cincinta, ba kai ka takara ba. Sai da majalisar kolin su ta zanna, an ka ce to yanzu dai wanda ya san siyasa da a sa Ismail Haniya. Sannan malam ya ce to na yadda a sa shi. An ka yadda da cewa a sa, malaman sun ka yadda a sa shi. Suka yi zaɓe tsakanin Gaza da Falastinu gaba ɗai, suka canya zaɓe, sun ka kada gwamnatin Fata, jam'iyyar Fata. Amma da an ka ga sun ci, sai Amerika sun ka ce a'a, to wannan demokuraɗiyya nan kam an tuba, sun tuba su saba ma demokuraɗiyya, an ka kifar da gwamnatinsu. To sai sun ka riƙe yankinsu na Gaza, suka ce to shi kam Gaza to ba za mu sake shi ba, kuma muna nan da ɓangaren gwamnatinmu. Wannan shine abin da ke faruwa. Sannan to waɗanda Yahuda guda bakwai 'yan Likud suka kutsa cikin haramin masallaci, suka buɗe wuta, suka yi ɓanna, suka yi zage-zage, sun ka zage Allah da Annabi cikin masallacin. Abinda suka nufi da zagin Allah wanda musulmi sun ka yarda da shi. Sannan karo na biyar suka zo suka buɗe wuta, mutane na sallah a shekara ta 1985. Wannan duk mutane sun jiya. Suka ɓata masallacin, suka kashe mutane. A Madinatul Khalil sun yi wannan, a Janin sun yi wannan niya. Sun saba ma dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya gaba ɗaya. Isra'ila bata taɓa biyayya ba ga dokan Majalisar Ɗinkin Duniya a ‘yan gata. Sannan ba a taɓa yarda a tsine ma Isra'ila ba, domin Amerika da Ingila ba su bari da Faransa. Ko da ma kujerar ta dindindin Amerika ce da Ingila da Faransa, to su kuma suna tare da Isra'ila. Jama'a, tsakaninku da Allah, yanzu yaƙin ga da Isra'ila ka yi, wane ne na ƙolin da a tare da Isra'ila? Ko kuma ba kun ce Amerika ita ce limamiyar duniya ba? Yanzu Najeriya siyasar suwa ce aka yi? To da Allah mu aje musu siyasar su, a sake wani tsarin siyasa. Waɗanda mutane yanzu Amerika kuma su ne adilai. Wani irin adalci ne wannan duniya? Malam, ya kai yanzu har ƙasa biyu ta arna, duk ƙasashen, duk ƙasar ga guda biyu, duk mafi yawa kashi 80 nasu ba musulmi ba ne, amma suka yi hushi da abin da Isra'ila ka yi. Har China ta yi hushi da abin da Isra'ila ka yi, amma kuma Amerika ta mara mata ba duk ta'addancin gada jinin gada aka zubarwa. Sannan sun yi katanga ta zalunci, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ga ai ta suka ce sai an yi. Sun yi rami wanda suka gina nan kusa ga masallaci, har yanzu ba mahalukin da ya sa abin da a cikin ramin. An ce a yi kwamiti su zo su gani, sun ce ba za su gani ba, ba su yarda ba. Sun yi kisan gilla na Janin, dukkan ku kuna da labarin Janin. Har Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dole a kafa kwamiti su zo su yi bincike. Har kwamitin nan sun shigo jirgi, Isra'ila ta ce ba ta yarda ba. An ka gama kuma shikenan na an ka kwana. Shugaban Turkiya wannan na yanzu lokaci yana firayim minista, ya taso ya zo su zauna da shugaban firaministan Isra'ila. Suna zaunawa ne yayi wata maganar da bata dace ba. Erdogan ya tashi ya bashi nan zanne ya tashi. An kai mamaki.
Yau ga wani shugaba musulmi ya isa suna magana da na Isra'ila ya tashi. Amma an kawai gari dole an taɓa yaƙi, kowa sani, na kwana 6. Laraba gaba ɗaya suka taru suka ce za su yaƙi da Isra'ila, amma kwana 6 sun Isra'ila ta ci, saboda ba da sunan musulunci ba. Amma alal aƙalli yanzu koyo sun ka karya Hamas, to Hamas sun ci a girgiza musu, sun yi zama maza. Lalle Allah yana da rijalu, yana da maza, saboda a ce sun yi kwana da kwanuka. Yan uwa musulmi, yanzu kan halin da ake ciki dukkanmu muna da labari, mutanen Gaza yau su an mafi shiga bala'i da musiba a cikin wannan duniya gaba ɗaya. Wannan an yi ittifaki. Yanzu dai duk fitina da kaga muna cikin ta nan, wane mutum su da gawawwaki ba rihin ma sababi ne ga marasa lahiya. Wai kuma duk gaba ɗaya su Gaza ɗin nan hanya guda ce a gare su, domin ta Isra'ila ba ta shigowa hanyar Misira. Amma tun da Misira na tare da Isra'ila kuma tana biyayya ga Amerika, sai an ɗan matsa a ɗan buɗa. Ko yanzu an ji da an ka buɗe hanya, an buɗa an ka ɗan shiga kai, amma yanzu Misira cewa ta yan waje za a fara hitar kaiwa, sai an hitar da duk yan waje, sannan yan waje ɗin ga yan Amerika za a fara hitarwa, su ne kawai za a hitar. Abinda ake ciki yanzu kenan. Yan uwa musulmi, duk wannan mun ji. To wai mu ya waje gare mu yanzu a gurguje? To abin da ya waje gare mu, mu dai zama tare da su, domin musulmi ɗan uwan musulmi ne. Bai yawa a musulunci da karantarwar musulunci ka bar ɗan uwanka daɗa ko ba yau ko da haƙiƙanin 'yan shi'a ne ka faɗa da Yahudawa, to dole mu goyi bayan 'yan shi'a bisa ga Yahudawa, bisa ga karantarwar sunna. Bai yawa mu ce to ai tun da 'yan shi'a ne, to bare Hamas ba 'yan shi'a ba ne, Falasɗina ba 'yan shi'a ba ne, amma dole suna karɓar taimakon 'yan shi'a, domin ai lalura tana sa a karɓi taimakon wani. Yanzu ƙasashen Larabawa har da Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, shin tana karɓar taimakon Amerika kan lalura ko ba ta karɓa? Amerika Kirista ne, Yahudawa kan lalura ne, to suna karɓar taimako irin Iran da sauransu da komi akan lalura. To dole mu taya mu zama tare da su, domin ƴan uwanmu ne musulmi, musulmi kamar jiki guda ne. Mu lura da wannan ƙabiya ta addini ce, ba ta ƴan ƙasanci ba. To kuma ko ta ƴan ƙasanci ba a zuwa za a koran musulmi daga ƙasar shi ko sauran musulmi su ƙyale, domin Allah ya baka damar ka kare dukiyarka ko bai baka ba. Hadisi ya tabbata da wanda an ka kashe don dukiyar shi ko don iyalan shi ko don me, shahidi ne. Ba wai kaga can an ce wanda ya yaƙi don kalmar Allah ta zama maɗaukakiya shine a fi sabilillahi. To akwai yaƙin da za ka yi don ka kare dukiyarka, ba tuta an ka ɗaga ba an ka ce la ilaha illallah, kuma ya zama insha Allah ka zama shahidi, Allah ya baka aljanna. Kamar yanzu bayan Allah musulmi da waɗannan 'yan ta'adda namu ka yi ma kisan gilla, muna zato ga Allah su zama shahidai, dan ba gaira ba saboda wani aka kashe shi. Haka kuma an zalunci waɗannan mutane, wajibi ne mu taimaka musu, mu ji raɗaɗinsu da ciwon su. Abinda an kai musu gobe ana iya yi ma sauran Falasɗina in ma an kashe Hamas, to sauran Falasɗina ma haka za a yi musu. Sannan sauran musulmi na duniya waɗanda suka ce suna son Allah da manzo, to su ma haka za a yi musu. Haka kuma mu yi musu addu'a da Allah ya ba su nasara, sannan mu taimaka musu da abin da ya sauƙaƙa. Madalli da abin da ƴan uwan musu ƙasashen musulmi sun ka ɗauka yau a Mamlakatul Arabiyyatu Saudiyya, mufti na ƙasar gaba ɗaya, a Sheikh Abdulaziz Ali Sheikh, Allah ba shi lahiya, ya yi fatawa, ya fitar da fatawa ƙarara, ya ce dole ne duk musulmin da a Saudiya ya taimaka masu Falasɗina. Yanzu asusayya suna ce an buɗa. Sannan yanzu a ƙasar jiya ma za ka ga labarai kullum, za ka ga abin da an ka samu. Yanzu muftil am ƙarƙashin hay'atu kibarul ulama sun ce lalle dole a taimaka masu da dukiya. Yanzu abin da aka iyawa suna nan ana taimaka, ana sayan magunguna, za a ji gudunmawar da wasu sarakuna da wasu shugabanni da sauransu suka bayar. To kaga mu ma dole mu yi wannan. Nan ma Najeriya muna yaba ma abin da wasu manya-manyan malamai a ƙasar da sun ka tashi sun ka yi, irin su Dr. Bashir Aliyu Kano, Sheikh Dr. Ahmad Gumi, irin su Sheikh Professor Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemu, irin su Sheikh Asadus Sunnah, da irin su Sheikh Aminu Daurawa, da ire-iren su daban-daban wanda sun ka tashi kai tsaye bisa mimbaroransu suka yi kira ga cewa a taimaka musu, a yi musu addu'a, kuma ƴan uwanmu ne musulmi. Kuma har wani ya mai da martani ga wani wanda ya ce ba Ahlus sunna ba ne, ya mayar mashi da martani cewa Ahlus sunna ne. Ya mai da martani ma ga An ga shi Dr. Sani Rijiyar Lemu sai da ya mai da martani ga wani wanda ya miƙe bisa mimbari ya ce da Yahudawan da 'yan Hamas ɗin Falasɗina duk azzalumai ne. Kenan duk mu aje su baki ɗaya. To wani zai iya hau mimbari ya ce ba Ahlus sunna ba ne ba, to in ba Ahlus sunna ba ne kenan a yanke su. Yahudawa su zo su yanke su. Kaga abin da aka yi kenan ne yanzu a wurin kashewar da barayi suke yi, shin nan zaka cewa to duk wanda sun ka kashe in ba Ahlus sunna ba ne babu ruwanmu? Musulunci ya yarda da wannan ne? To waɗanga manyan malamai, haka ma ƙungiyoyi na addini mun ji sun fito hili, irin su Jama'atu Tajdidul Islam, irin su Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna sun fito hili, da sauran ƙungiyoyi da cibiyoyi da wasu ma zawiyoyi sun fito hili sun nuna cewa a taimaka. Manya-manyan malamai da masana, farfesoshi a jami'o'i, ba wai nan ba, duniya gaba ɗaya sun fito sun nemi a taimaka. Sannan wasu ƙasashe lalle har ya kai irin su Hizbullahi suna taimaka musu, irin su Hausina suna taimaka musu. To ai suna jiran Ahlus sunna su ma su taimaka musu. To an kange ko da ga mutanen da wallahi azim inda za a buɗe iyaka kai da kaga Allah yana da rijalu cikin duniya. Yau da a ce ga jirage za a ɗauki mutane su je su yi jihadi, ka san yadda an kai Afghanistan, Afghanistan ta lunka nisa so nawa, amma a wancan lokaci da an ka ba da jirage da motoci ba a yi mujahidu na ba a Afghanistan, ba a yi yaƙi da Rasha ba, an ka kayar da Rasha tana tarayyar Soviet, nan ne an kai jihadi, nan ne an ka gane cewa ashe Allah na da rijalu, ashe injimoma masu kunnawa babu. Ne kuwa an kai jama'a, kawai ne kuwa an kai cewa ga 'yan uwa can ba ma guzar daula za ta roshe, to aje a taimaka musu. Bisa ga wannan 'yan uwa, kamar yadda na'ibi ya bayani, mun ji cewa 'yan uwa sun buɗe asusayya, kuma yanzu an samu abin sauƙi, akwai hanyoyi wanda kai tsaye. To mu ma nan muna buɗe asusun taimaka ma waɗannan bayan Allah. Ana na ana ta faɗi, za ka ji wajen Asadus Sunna yana ma faɗin ga akawun, haka ma wajen Dr. Ahmad Gumi yana faɗin ga akawun da sauran wurare. To yanzu hanya mai sauƙi ce, ko da ma abin da ya hana mu a ce a nemi taimako, don in an nemi taimako amana Allah ce, to sai an san ga hanya ingantatta. Yi ƙoƙari ɗan uwa ya zama akwai naira ka cikin taimaka musu. Yi ƙoƙari akwai naira ka banda addu'ar da kake yi musu, Allah yana gani. Yi ƙoƙari akwai naira dubunka ko naira 500 ɗinka cikin taimaka musu. In Allah ya yarda duk abin da ka bayar a wannan asusu nasu za a taimaka, kamar da sauran duniya suna nan suna ta farara taimako, illa da kyar aka shigar da abubuwa, amma dai akwai hanyoyin da aka shigar da kuɗaɗen har yanzu, kuma har yanzu maganar da aka yi ba dare ba rana suna nan suna muƙawama, kuma su ba su yi saranda ba, har yanzu suna nan suna jihadi. Allah mai iko ne ya taimake su, kuma in ma sun roshe Hamas ko sun yi, to ai Allah zai tada wata Hamas, kuma aljihadi na nan niya Allah zai tayar da, ba cewa an gama ba kenan. Wani kulli fir'aunan daga Musa sada, duk an ka samu wani fir'auna sai an samu Musa. Allah bai taɓa bari wani bajaba ne ba duniya ba a samu wanda ya tashi ya ce gashi ba. Muna roƙonka Allah ka taimaka musu, ka taimaki duk musulmin da a cikin mawuyacin hali, nan ma ƙasar mu ƴan uwanmu waɗanda a cikin mawuyacin hali a wurare daban-daban, Allah ka zama tare da su, Allah ka taimaka musu. Marasa lahiyar mu muna roƙo gare ka Allah ka ba su lafiya. Akwai mai martaba sarkin Bukuyum da Malam Ja'faru Dango wanda a iji wurin biɗan magani, da ɗan na'ibi Malam Salihu Aliyu na Kano wanda ana asibiti wanda barayi sun ka alba, da sauran marasa lafiya maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Akwai marigayenmu da dama, Allah ka ji kansu, cikin su akwai mahaifin Malam Muniru Tela da kuma Hajiya Saudatu ‘yar uwar General Ali Gusau wadda Allah ya ma rasuwa, da kuma mahaifiyar wani ɗan jarida daga cikin ma'aikatan jarida. Muna roƙo ga Allah duka ya gafarta musu, ya gafarta mana mabiyan yayanmu, ya kuma sa mu cika da imani, ya taimake mu, ya taimaki shugabanni, ya yi masu muwafaka, ya gwada mana ranar da Najeriya za ta hitar da ita ma matsayinta a matsayin Najeriya, cewa matsayinta game da abin da ka faruwa a Falastinu. Wassalamu alaikum.